Sannan ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗaura.
Littafin Mafarauci. Kamba na rubuta kuma nake karanto muku shi. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun tsaya ne a inda a cikin feji cire, yanzu kuma za mu tashi feji 4. Mun tsaya ne inda shi fa ya kasance jarumi ne wanda baya iya nuna kasawa a wurin kowa, amma kuma yau buƙatar hakan ta taso, kuma gashi yana mahaukacin son matarsa Karime kamar yadda take son sa. Shi me zai faru a gaba? Ku biyo mu. Za mu tashi a inda fita ya yi jikinsa a sanyaye, yana tunanin ta yaya zai iya neman magani a wurin Sambo. A wani sashen tunaninsa kuma, idan ya tuna son da yake wa yaronsa da matarsa, sai ya ji ba komai ba ne idan ya faɗi a gaban Sambo. Wata zuciyarsa kuma raya masa take, daga yau ba za ka sake wani abu mai kama da jarumta a cikin wannan garin ba, matuƙar dai ka iya faɗuwa a gaban Sambo. Yana tsakatar tunani ya ga jama'a sai wucewa suke zuwa gidan Sarki Safaras. Wasu kuma na ta maganganu. Yau dai za mu ga wace irin gasa ce sarki zai saka, kuma waye zai nasara. Kai dai bari, ni ma ina son ganin yadda gasar nan za ta kaya, saboda na san dole ido zai samu rabonsa. Amma dai koma mu yi, idan mun je za mu gani. Maganganun ne suka sa ya fahimci me zai kai su gidan sarki. Don haka bai tsaya ɓata lokaci ba, shi ma ya bi ƙurar taron. A bakin ƙofar gidan sarki jama'a suka taru ana jiran fitowarsa. Sambo da Tanimu suna can ɓangare ɗaya zaune da shirin suna jiran kawai a fara. Jama'a kowa ya kosa bai ga fitowar sarki ba. Abu Sale ya hango su zaune sai zunɗinsu suke yi suna dariya. Ransa ya ɓaci sosai ba kaɗan ba. Yana ƙara jin har abada ba zai taɓa gurfanawa a gaban Sambo ba. Daga baya ne ba zato ba tsammani jama'a suka ji tamburan fitowar sarki. Sai kirari ake masa yana ƙasaita tafiya ɗaya bayan ɗaya. Bayan ya fito ya samu wuri ya zauna, sai da wurin ya yi shiru aƙalla na minti 10. Ko kukan tsuntsu ba ka ji, kowa ya yi shiru yana jiran ta bakin sarki. Amsa kuwa wani bafari ya bashi domin sanar da jama'a abin da ke ransa. Ya amsa ba tare da sallama ko wata gaisuwa ba, cikin girman kai ya ce, na san duk wanda ke wurin yana son jin wace gasa ce wannan da na shirya da kuma dalilin shirya ta. To ba komai yasa na shirya wannan gasar ba sai don dalili ɗaya. Dalilin shine ta yaya za mu samu fita daga cikin wannan uƙuba da muke ciki a wannan garin namu. Kamar yadda kowa ya sani, muna da mafarauta da yawa waɗanda suka shahara wurin fice da shige-shigen jeji daban-daban. To wannan gasar tasu ce ta sa wannan gasar tasu ce, saboda haka duk wani cikakken mafarauci wanda ya amsa sunansa mafarauci yana son ganin sa a tsakiyar filin nan. Sambo da Tanimu na murna da farin ciki suka fito tsakiyar fili suka tsaya irin tsayin sadaukai. Can kuma wasu mutum uku suka fito suka tsaya. Duk ilahirin taron garin nan ba wanda bai san Abu Sale cikakken mafarauci ba ne, amma kuma sai gashi ana neman su ba a gan shi ba.
Sai a bayan fage. Waɗanda suke jin haushinsa suna cewa ai fa ƙarshen tika-tika-tik da nuna isa da shi mafarauci ne yau an ƙure sa. Masoyansa kuma ji suke kamar su ɗauko shi su kaɗo shi a fili. A lokacin da duk ake wannan, yana gefe ɗaya zaune, ya haɗa kai da gwiwa yana tunanin yaronsa da matarsa. Sarki ya ƙara gyara murya tare da miƙewa tsaye yana cewa, lallai kun kai sadaukai, kuma duk wanda ya nasara akan wannan gasar to na yi masa alƙawarin zan naɗa shi sarkin mafarauta na wannan yankin, kuma zan ba shi zinari mudu 2 da kuma babbar unguwa a cikin ƙarƙashin wannan garin nawa, wanda za ka yi iko da ita. Gasar ita ce, a cikin gagararren jeji za ku je ɗibo ruwan hawayen itaciyar jininka da ranka. Ita wannan itaciyar dalilin da yasa ake kiranta da jininka da ranka, saboda mafarauta da yawa, mayaƙa da yawa, mutane, al'umma an tafi, amma har yau ba a samu labarin wanda ya taɓa dawowa ba. So ɗaya aka samu mutum ɗaya wanda ya taɓa zuwa ba tare da ya samu komai a wurin ba, ya dawo jina-jina. Wannan ne yasa aka samu ta jininka da ranka. Na san kowa da ke a nan ya san cewa wannan jejin ba jejin mutane ba ne, sai dai aljanu da mugayen namun dawa. Domin kuwa ba yawan mutane ke zuwa jejin ba, amma har yau ko labarin dawowarsu babu wanda ya ji. To amma waɗanda suka san gasa sun san duk gasar da babu kasada a ciki ba gasa ba ce. Wannan ne ya sa muka shirya wannan gasar. Idan har aka samu wannan maganin, wato ruwan hawayen itaciyar jininka da ranka, to duk wanda ke garin nan daga yau ba wannan cutar da ke addabar wannan garin namu. Da jan haka hankalin Sambo da Tanimu ya tashi, har ana gane hakan a bayyane a fuskarsu. Kafin ka ƙyafta ido, tuni suka yi bayan fage suka dawo 'yan kallo. Ran sarki ya yi mugun ɓaci, a fusace ke kallon kowa, ya rasa ma me zai ce da haushi. Da amsa kowa ya sake magana ransa a ɓaci yana cewa, kun san ba za ku iya ba, me ya zo da ku a nan? Me yasa kuka zo nan? Har wani shirin ƙarya kuke da wata ɗamara taku, sai ka ce. Bai ƙarasa maganar ba, Abu Sale ya shigo tsakiyar fili tare da ɗaga hannunsa a sama, kansa a ƙasa. Ranka ya daɗe, tabbas ni zan je. Amma kowa ya sani zan je ne don son da nake yi wa garina, ba don kyautar ba. Sai dai kuma ba wanda zai ƙi kyautar sarki ko don martabarsa. Ina neman izini, yau ma zan kama hanya, ba zan taɓa dawowa ba har sai na samu wannan ruwan hawayen itacen jinin ranka. Cikin girmamawa yake magana, wanda ya sa sarki farin ciki sosai ba kaɗan ba. Kada ka sake ka ce za ka raina min hankali, kamar yadda waɗancan shashashun suka yi. Idan har hakan ta kasance, tabbas za ka samu horo mai tsanani. Ba zan taɓa wasa da shugabana ba. Tabbas zan cika wa shugabana burinsa, ko da kuwa zan rasa raina. Da murmushi bayyana a fuskarsa sarki ya ce, tabbas ba shakka daga nan ka an ga sadaukin jarumi. Alƙawarin da na yi maka tun kafin ka ji zan fara cika ma. Don haka ka faɗi duk abin da kake so a yanzu, nan take in sa a yi maka shi. Wani murmushi ya yi yana jin daɗin maganar sarki ya ce, ranka ya daɗe, kafin zuwa na ba na buƙatar komai sai abu ɗaya. Ina son a bani mutum biyu da za su raka ni.
Wannan tafiyar, ko sun so ko sun ƙi. Ni kuma na yi alƙawarin ba zan dawo ba har sai na samu magani. Taron jama'ar da ke wurin, masoyansa da maƙiyansa, suka ɗauki kuwa. Kowa na jinjina irin namijin ƙoƙarin da ya yi tun bai je ba. Ka faɗe su ko su waye, dole za su bi ka ko babu shiri. Idan ba haka ba za su ɗanɗana kuɗarsu kuwa. Jin wannan maganar ba ƙaramin tada hankalin Sambo da Tanimu ta yi ba, domin sun san ba zai nemi kowa ba sai su. Ba zai nemi kowa ba sai su biyu nan da suka tsone masa ido. Zuciyar Sambo na harbawa ne tararas kamar ana dukan sakwara. Da akwai damar guduwa, da na tabbata yau Sambo ba zai kwana a garin nan ba. Amma ina, shi wannan garin ibtila'insa ya hana kowa fita. Domin ko da niyyar ziyara 'yan uwa ka fita, to ƙarshen rayuwarka kenan, balle kuma ka ce za ka gudu. To wai shi wannan garin wani gari ne? Zan iya maka kyakkyawan guzuri kafin ka je, sannan kuma za a haɗa babban shagali a kan wannan tafiyar taka. Saboda haka gobe da safe ina son ka same ni gida. Abu Sale ya matuƙar farin ciki da maganganun sarki. Daga nan kowa ya watse tare da jiran ranar wannan shagalin da za a yi kan tafiyar Abu Sale. Ba inda ya tsaya sai gidansa, yana farin ciki sosai, amma abin da tarar a gidansa ya yi matuƙar ɗaga masa hankali. Matarsa ce take kimtsa kayanta da nufin barin gari, domin can da ma ta faɗa masa matuƙar bai je neman gafarar Sambo ba za ta bar gidansa, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Haba Karime, wannan soyayya kike nuna min ko ƙiyayya? Shin baki san yadda kewayen jejin garin namu yake ba ne? Shin kin taɓa ganin wanda ya fita a garin nan kuma ya kai labari bai mutu ba? Shin kin san menene a raina akan wannan al'amari? Na ce ko kin san ƙaunar da nake yi ma Safwan da ke ma kanki? Shi kaɗai ne magajina yadda daka masa tsawa ta yi, wanda ya sa shi yin shiru yana sauraron sa ta ce, wannan duk ba zan yarda ba. Abu ɗaya ne za ka yi wanda zai shiga tsakanina da kai, ka je neman maganin wannan yaron. Idan ba haka ba wallahi. Ba ta ƙarasa maganar ba sai ta fashe da kuka mai matuƙar ƙunar zuciya. Hankalin Abu Sale ya ƙara tashi, tausayin matarsa na ƙara shiga a zuciyarsa. Suna tsaka da wannan zancen ne Sambo ya shiga cikin gidan, yana tafa hannuwansa. Suna ƙara alamar wani makirci yake shiryawa. Da gudu Karime ta taho ta riƙe ƙafarsa, tana magiya tana cewa, ka duba girman Allah da manzonsa, ka tausaya wa rayuwata da wannan yaron. Wannan yaron bai san komai ba. Ka yi abin da za ka yi yaron nan ya tashi. Cikin gabarku ba abin da wannan yaron ya sani. Don girman Allah ka yi haƙuri, ka yi abin da za ka yi yaron nan ya tashi. Wani murmushin mugunta ya ƙaƙalo tare da ajiyar zuciya ya ce, eh, wannan yaron ba abin da ya sani, amma kuma shi wannan mugun mijin naki ya san komai. Kada ki damu, yaron ki zai tashi kamar ba abin da ya faru da shi. To amma dole sai da sharaɗi guda ɗaya. Idan ba haka ba ko lallai har abada wannan yaron naki ba zai taɓa tashi ba. Abu Sale na gefe, baƙin ciki ya cika masa ciki, ya yi zugum yana kallon su. Tanimu ya bushe da dariyar mugunta. Haka nan ma Sambo ya taya shi, su duka suka bushe da dariya. Ci gaba da riƙe masa ƙafa ta yi, hawaye na zuba a fuskarta. Kowane irin sharaɗi ne zan yi?
Wallahi zan yi, ni dai wannan yaron kawai ya tashi. Kamar yadda sarki ya aza gasar tafiya gagararren jeji, kuma ba wanda yake iya zuwa wurin bayan shi wannan mijin naki. Amma na san ko da ya je ba zai dawo ba. Ya nemi 'yan rakiya mutum biyu, wanda na san mu zai zaɓa a madadin 'yan rakiyarsa. Sharaɗin shi ne, matuƙar ya zaɓe mu a madadin 'yan rakiyarsa, to fa yaron ki ba zai tashi ba. Wannan maganar ta ƙara ɗaga hankalin Karime, jin tafiyar gagararren jeji ya ƙara hargitsa tunaninta. Abu Sale ya yi dariya yana kallon su uku saura kwata ya ce, dama na san za a yi haka, amma ko a haka ni ne da nasara. Maza masu kamar mata, ai ba za su iya tafiya, ai ba zan iya tafiya da ragon namiji a wannan jejin ba. Saboda haka ka yi abin da za ka yi ka da wannan yaron. Idan ba haka ba to zan nemi sarki da ya bani ku mu je jejin, ku don kallon yadda kura za ta yi wasa da naman mutum. Hankalin Sambo da Tanimu ya ƙara tashi, amma da haka Sambo ya ɓoye tsoronsa. Ai ba zan yi masa maganin ba sai bayan tafiyarka. Idan kuma baka yarda da hakan ba, to sai mu je jejin tare, duk kowa ya rasa ransa. Ran ɗanka da nawa ran, kowa ma ya rasa. A'a, ba za a yi haka ba, don Allah Sambo ka yi haƙuri. Wallahi ya amince duk abin da kace zai yi. Daga nan Sambo ya yi tsaki ya fita, Tanimu na biye da shi. Komawa ta yi wurin yaron nasa Safwan. Tana kuka tana kallonsa tana shafa jikinsa. Kada ka damu Safwan, za ka samu sauƙi insha Allah, za ka tashi tsaye. Tana kuka tana ƙara shafa jikinsa. Washe gari da sassafe Abu Sale ya tafi gidan sarki, kamar yadda sarki ya umarce sa da su haɗu a fada. Bayan sallamarsa, fadawa suka amsa cikin karamci, suka ba shi wuri ya zauna. Ka san idan ana gobe sallah, ragon layya ya fi doki gata. Haka ake rarrashin Abu Sale, don an san inda zai je ba lallai ba ne ya dawo. To yi wannan tafiyar dole sai an yi ta, me yasa za a yi ta? Wani irin tashin hankali ne ke faruwa a garin? Sai kun biyo mu a cikin wani shafin za ku je. Da Allah idan wannan karon shine farkon shigowarka a wannan channel ɗin namu, ka danna mana subscribe, Sautin Arewa TV. Domin subscribe ɗinku shi yake ƙara mana ƙarfin gwiwa wurin kawo muku sabbin littafanmu. Bayan wannan littafin, ina tallata muku wani sabon littafi namu mai suna Musaddad ne Zaɓina. Shi ma zai zo nan ba da jimawa ba insha Allah.